Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ke Ce Madadi kashi na 52 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ranki ya daɗe, magana kike yi ne? A hanzarce ta waigo tana watsa albuna rara kafin ta so mai mata feshin wutar bala'i. Ba magana nake yi ba, bakina ne haka dan ubanki. Na kasa da ke ne balle ki ɗauki babban kaso? Za ki bace min daga gani ko sai na zo na sauya miki kamanni a wajen. Allah ya baki haƙuri ranki ya daɗe, Allah ya wuci zuciyarki. Na ki hana haƙura da kike bani haƙuri, kar ki matsa min daga nan na ci gaba da ganin ki. Cikin rawar jiki Lubna ta bar wajen. Kwafa Gimbiya Mardiya ta juya ta shige ɗakin ta. Safa da Marwa kawai take da tunanin yadda za ta bullo lamarin. Wayarta ta ɗauka ta duba ta ga har yanzu bai yi mata reply ba, amma ya buɗe saƙon ya gani. So take yi ta sanar da Linda don neman shawararta, amma ba ta son tona a kansa asiri, musamman akan abin da bata gama tabbatar da shi ba. Saƙon da ta yi snapping ɗin shi daga waya Ami ta zuba wa ido, da ta fassara shi zuwa harshen Turanci. Bata san sa'ilin da hawaye suka fara zuba daga idanuwanta ba. Duk yanda take son haƙo abin da yake ɓoye, idan ta tuna da furucin da Yarima ya ga mai mata yanzu, sai ta ji kamar ta saki komai, ta kama abin da ke gabanta. Kamar yanda ya ce ta zare hannunta daga abin da ya shafi rayuwarsa. Washe gari ƙarfe 10 a sashen Ammi ta mata, sai dai duk yanda ta yi danganin ta ɗauki wayarta, ta ƙi bata wannan damar. Tamkar ta san abin da take saka a cikin ranta. Suna zaune Yarima ya shigo, ta ɗauke kanta tamkar bata gan shi ba. Ya rusuna ya gaishe da Ami, ta amsa masa cikin sakin fuska da walwala. Kafin wayarta da take kan cinyarta ta soma ruri. Dafe goshinta tai tana sakin siririn tsaki kafin ta ce, "Hajiya Gaji ce, jiya mun yi magana da ita take ta faman faɗa wai ba a sanar da su bikinka ba. Ka dai san halinta." A sanye Gimbiya Mardiya ta jinjina kanta don ita kanta ta san halin Hajiya Gaji na mita da bala'i. San ba ta da haƙuri ko na sakan guda. Ita ce ƙanwa ɗaya tilo ga mahaifiyarta. Tana Kanada ita da mijinta. A baya babu irin nacin da bata yi ba akan a bata riƙon Mardiya, amma Abba Jamiluddin ya hana. Wannan dalilin ya sa ta fushin da har yanzu bata sako ba. Har ya silar da ta janye jikinta daga zuwa masarautar. Karɓi ku yi magana, wataƙila ke ta saurare ki. Amsa wayar Gimbiya Mardiya ta tashi ta koma ɗaya falon domin amsa kiran. Falon ƙasa Gimbiya Mardiya ta koma tana amsa kiran. Sosai Hajiya Gaji take surfa faɗa tamkar za ta yi aron baki. Sai da ta yi ta gama kafin Gimbiya Mardiya ta soma magana. Hajiya Gaji, da abin da ya faru ɗin nan fa babu zato ne balle tsammani. Ni kaina bana cikin hayyaci na yayin da aka ɗaura. Ta kai ƙarshen zancen cikin karayar murya, idanuwanta suna kawo ruwan ƙwalla. Tsaki Hajiya Gaji ta yi ta ɗora daga inda ta tsaya. Kar ki min maganar banza. Baƙin halin dangin ubanki ne ban sani ba ne? Ke me ban me naki ban sani ba. Za su yi aure su aurar da ke. Ke ɗin ma da za a aurar ba tare da sanin mu ba. Yanzu ke kina son shi ne ko kuma dole suka yi miki? Hajiya, dan Allah mu bar maganan nan. Ke kar ki kawo min zancen banza da wofi. Ki amsa min tambayar da ne miki. Kyakkyawa ajiyar zuciya mai nauyi Gimbiya Mardiya ta sauke kafin ta soma magana cikin rawar murya. Ina son shi, Hajiya. Ta ɗan yi jin kafin can ta ce, Mardiya, kin tabbata kina son shi ba dole aka yi miki ba? Idan har ba son ki kike ba, to mu muna son ki. Idan su banzatar da ke suka yi, kuma muna ƙaunar ki dan ke ce madadin uwarki a gare mu. Babu wanda ya mun dole, ni da kaina na zaɓo shi. Ta amsa cikin shaƙewar murya. Shikenan, za mu yi magana anjima. Da haka suka yi sallama, Gimbiya Mardiya ta kifa kanta akan hannun kujera. Tana sauraron yadda ƙirjinta yake bugawa a hankali. Kafin ta ankara ta ji hawaye suna zubowa akan fuskarta. Duk da bata taɓa rayuwa da mahaifiyarta ba. Kuma bata yi kewar dukkan kulawa daga wajen Ammi ba, amma a duk lokacin da aka ambace ta sai zuciyarta ta raunana, sai ƙirjinta ya buga. Haka zalika sai ta tsinci kanta cikin wani irin yanayi mai wuyar fassarawa. Sai da ta salwantar da aƙalla mintuna 10 kafin ta tashi da goge fuskarta. Har ta miƙe domin mayar wa Ammi wayarta, sai kuma ta koma ta zauna. Sai da ta saita Da wayar ta yanda duk wani kira ko saƙo idan ya shigo wayar Ammi sai ta gan shi a cikin nata wayar. Hakanan saƙon da zai shigo ta WhatsApp. Kasancewar cyber security ta karanta a jami'a, wato ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Babu ta yanda wani zai fahimci abin da ta aikata idan har ba ita ta warware ba. Sai da ta gama komai kafin ta koma falon. Har yanzu Yarima yana nan zaune. Shigowar ta ya sanya shi miƙewa ya fice bayan ya yi wa Ammi sallama. Kun gama? Eh, mun gama, ta amsa mata tana miƙa mata wayar kafin ta zarce da jefa mata tambaya. Ammi, ni kuwa ina son in tambaye ki. Muna da wasu ƴan uwan a jamhuriyar Nijar ne? Sai da ta ɗago kai ta mata kallon tsaf kafin ta bata amsa a taƙaice. Ba mu da shi. Lura da yanayin da ta yi magana ya sanya Gimbiya Mardiya rasa ƙwarin gwiwar ƙara wata magana. Duk da tarin tambayoyin da suke maƙale a zuciyarta. Yarima yana fita ya shiga motarsa, maimakon ya tayar da ita ya tafi zuwa wajen aiki kamar yadda ya shirin zuwa, sai ya kifa kansa akan sitiyarin mota. Ya limshe idonsa yana sauke ajiyar zuciya. Babu abin da yake masa yawo a cikin kunnuwansa. Hakika an ce baki shi ke yanka wuya. Shi ya furta kuma yanzu ya zo yana damunsa. Ba zai so ɗansa ko ‘yarsa ya rayuwa ba tare da mahaifiyarsa a kusa ba. Amma bakin alƙalami ya bushe. Dan har cikin ransa yake jin ba zai iya jure ganin zubar hawayen masoyan biyu ba. Jin ana ƙwanƙwasa tagar ƙofar mota ya sanya ya cire kansa. Khalil ne tsaye, sai da ya goge gumin da ya tsatsafo masa da hankici kafin ya buɗe ƙofar yana ɗage mishi ido. Alamun lafiya? Lafiya ka shiga mota ka zauna? Lafiya, ya amsa yana ƙoƙarin rufe ƙofar. Khalil ya riƙe da hanzari. Ba lafiya ba. Bai ce mishi komai ba, ya fice daga cikin motar ya nufi cikin gadin. Wanda aka tanade shi musamman don hutawa da sauke gajiya. Mai ɗauke da shuke-shuke masu ɗaukar ido. A wasu jerarrun kujerun da suke cikin wajen ya zauna ya tallafe kuncinsa. Daidai lokacin da Khalil ya isa wajen ya zauna kusa da shi. Biyayye, shin akwai matsala ne? Iska ya fesar daga bakinsa yana shafa sufan kansa kafin ya soma magana. Murya a shaƙe. Ina cikin damuwa Khalil, ka taya ni da addu'a. Allah ya kawo min mafita da gaggawa. Koyaushe kana cikin addu'a ta, amma sanar da ni menene damuwarka. Rikiɗaɗɗun idanuwansa da suka soma sauya launi ya ɗago ya zuba masa su. Duk da yanayin da yake ciki ya haifar masa da tsoro a ƙirjinsa, amma bai nuna a fuskarsa ba. Sai ma ƙara jefa masa tambayar da ya yana dafa kafaɗinsa. Dan Allah ka sanar da ni abin da ke damunka. Ko da ba ni da maganin damuwarka, zan taya ka da addu'a. So nake na saki Hurriya. Hurriya. Fahimtar bai gane wacce yake magana akai bai san Yarima warware masa zare da abawa. Ina nufin Amira. A wane dalili zaka sake ta? Ka manta tana ɗauke da gudan jininka a tare da ita? Biyayye, wane laifi ta aikata maka? Shiru Yarima ya tamkar ba zai amsa ba, sai can ya so motsa leɓensa. Ba za na ce komai akan yadda aurenmu da ita ya kasance ba. Ka riga da ka san komai. Ka san cewa ni da ita ba auren soyayya muka yi ba, asali ma tana da wanda take so. Kuma take fatan yin rayuwa tare da shi. Ban taɓa soyayya ba, hakan ya sanya ban san irin zafin da yake cikin rabuwa da masoyi ba. Amma hakan bai sa na gaza fahimtar raunin da nake hangowa a cikin ƙwayar idanuwan Safiyanu ba. Na ji a raina na zalunce shi. Da sauri Khalil ya rufe masa baki. Baka zalunci kowa ba biyayye, zalunci bai kasance halinka ba, kuma babu abin da kai. Ƙaddara ce wacce ta riga fata girma a tsakaninku. Idan zalunci na ita ce ma ta zalunce ka, ta ɓata maka suna a idon jama'a. Ka wulaƙanta, ka tozarta, ta danganta ka da abin da baka aikata ba. Ka kyautata a Safiyanu, ka canza masa rayuwa, ka kuma taimaka masa irin taimakon da ba zai taɓa manta da shi ba. Idan har dan wannan dalilin ne zai sa ka sake ta, to ko ka sake ta, idan Allah bai kaddara akwai aure a tsakaninsu ba, ba zai taɓa aurenta ba. Ka yi shawara da zuciyarka, ka yi amfani da duk abin da tafi karkata a kansa. Sosai jikin Yarima ya sanyi ƙalau. Ya ware necktie ɗin da ke wuyansa. Zancen Khalil na ƙarshe shi ya fi komai jan hankalinsa da kuma haifar masa da waswasi cikin zuciyarsa. Shirin da ya yi ne ya baiwa Khalil lasisin ci gaba da magana. A tunani Duk macen da za ta saki jiki da kai har ta ɗauki ciki, ta haifa maka ɗa, ta gama nuna maka tsantsar ƙauna. Na sani Khalil, ina sane da irin sadaukarwar da Hurriya ta yi a kaina. Rayuwa da kuma ta mahaifiyata. Na san abubuwa da yawa wanda ta ita bata taɓa tunanin na san su ba. Na yarda da wuya na samu wanda zai fahimce ni kuma jure zama da ni kwatankwacin yanda ta yi. Khalil, ban taɓa tunanin zan iya wuni guda tare da mace a cikin gida ɗaya ba, kuma ta iya jure halayena ba. Amma Hurriya duk ta shanye waɗannan. Ta zaɓi zama da ni akan komai, tana kuma yi min biyayya akan duk abin da na umarce ta da shi. Ko da bai mata daɗi a cikin ranta ba. Biyayye, kiran sunansa da Khalil ya cikin muryar da yake bayyanar da mamaki, ya sanya shi dakata daga zubar da yake tamkar ruwan sama da yake zuba da bakin ƙwarya. Ɗage mishi gira yayi alamun lafiya. Ban taɓa ji ka yabi wani mutum irin haka ba tunda nake da kai. Kar ka fassara ni Khalil, gaskiya na faɗa. Ya galla mishi harara. Dariyan me kake yi? Hadiye dariyar da yake shirin ƙwace masa Khalil ya ce mamaki nake kawai yanda kake magana. Dole mamaki ya cika na kasa magana. Amma be serious biyayye. Me ka gano game da ita? Ya yarfa hannu yana taɓe baki. Babu wani abu mai muhimmanci. Ya ƙarasa zancen yana miƙewa yana duba agogon hannunsa. Zan tafi wajen aiki, idan na dawo sai mu ƙarasa magana. A dawo lafiya. Murmushin ƙarfin hali Yarima ya ƙirƙiro sakar masa ya bar wajen. Ya nufi motarsa. Haka abubuwa suka ci gaba da gudana. Tun daga lokacin bai ƙara samun kan Amira ba. Sai dai da abin da yake buƙata kafin ya yi magana take tanadar masa. Bata sauya masa a aikace ba sai dai a fuska. A haka har aka yi sallah. Sai ranar ta fara fita daga sashin tun bayan da aka kawo ta. Inda aka cire idan aka cire lalurar zuwa asibiti da suka je. Tun da asuba ya shigo ɗakinta, tana ban ɗaki lokacin, don haka ya nemi waje ya zauna yana danna wayarsa. Har ta fito, da alama duhun ɗakin ya tasiri wajen hana ta ganin sa. Kai tsaye ta wuce kan gado ta jawo bargo ta lulluɓe ƙafarta da shi. Har za ta kwanta sai kuma ta tashi a firgice ta koma ban ɗaki tana kwara amai. Tamkar za ta amayar da dukkan kayan cikinta. Tashi ya kunna wutar ɗakin, take haske ya gauraye ko'ina. Ya je ƙofar banɗakin ya tsaya. Hurriya lafiya? Bata amsa ba sai da ya ƙara maimaita tambayar a karo na biyu. Lafiya, ta furta murya ƙasa-ƙasa. Tana buɗe ƙofar ɗakin za ta fito. Ba tare da ko ta kalle shi ba ta raba ta gefensa za ta wuce. Ya riƙo hannunta. Dakata mu yi magana, me yake damunki? Ko baki da lafiya ne? Lafiya ƙalau nake, ta magana tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Ya riƙe ta mau. Juyo ta yayi tana fuskantar sa, amma idonta a rufe ruf. Buɗe idonki. Bata kula shi ba kamar yadda bata buɗe idon ba. Ganin da gaske ba za ta yi ɗin bai sanya ƙara maimaita maganar, me yake damunki? Lafiyarsa ƙalau. Ba dai haka kake so ka ji ba? Ai dama da cikin nan kawai ka damu, to lafiya yake. Tana jira zancen ta yi nasarar ƙwace hannunta daga riƙon da ya mata. Da ƙarfi ya fusgo ta ta faɗo jikinsa ya riƙe ta sosai. Harshensa har harɗewa yake wajen furta maganar da ke cikin bakinsa. Wata irin magana kike haka? Irin maganar da kake son ji ita na furta. Ke Hurriya, ya ɗaga sauti yana ƙara riƙe ta a jikinsa. Bata yi ƙoƙarin ƙwacewa ba sai siraran hawayen da suke zubowa daga idonta. A haka ya soma tafiya da ita tana jikinsa har suka isa bakin gado suka zauna suna fuskantar juna. Amma ta ƙi ɗago kai ta kalle shi balle su haɗa ido. Kar na ƙara jin kin furta irin wannan maganar. Da ke da abin da yake cikin ki duka na damu da ku, kuma ina son. Katse shi da ido da ta yi shi ya hana ya ci gaba da magana duk da ba kwarjini ta masa ba, amma ya cika da jin nauyinta da hakan ya haddasa masa sarƙafewa harshe. Ka ƙarasa mana, ta yi zancen guntun hawayen idanuwanta suna ƙara zubowa. Hatta harshenka ya ƙi baka haɗin kai wajen furta waɗannan kalaman, saboda babu su a cikin zuciyarka. Yallaɓai, ban ce dole sai ka so ni ba. Rufe mata baki da tafukan hannayensa yana jijjiga mata kansa. Ki bi umarni na, kar na ƙara jin kin furta irin waɗannan kalaman daga rana mai kamar ta yau. Har kin manta cewa yanzu ba ke ɗaya ba ce? Ina ɗauke da ciki. Ta faɗa.
Ba kasafai ake son masu ciki suna shiga cikin damuwa da tashin hankali ba. Ta ƙarashe mishi zancen. Zare hannun su yi daga saman labbanta. Zan kiyaye ko don lafiya abin da ka fi damuwa da shi sama da komai da yake tare da ni. Ta yi zancen tana ƙoƙarin tashi da nufin barin cikin ɗakin. Ƙara fusgo ta yi ta dawo jikinsa, duk su biyun suka kalli juna. Ya ma rasa me zai ce mata, dama haka wannan yarinyar take, ya furta a cikin zuciyarsa. Tsawon mintuna ba wanda ya sake magana, ganin ba shi da abin cewa ta tashi za ta tafi. Bai hana ta fita ba, sai da ta kusa fita ya dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Kar ki yi aikin komai, ki bar su Lubna su. Idan aikin ya musu yawa zan turo waɗansu sai su taya su." Bata amsa mishi da baki ba illa da kanta da ta yi yayin da take ficewa daga cikin ɗakin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.